Yanzu kuma labaran za su leƙa ƙasashen ƙetare. Jami'an tsaro sun harba tiya gas tare da gurnetin bayar da tsoro don tarwatsa masu zanga-zanga da suka yi tattaki a Dakar, babban birnin ƙasar Senegal. Zanga-zangar na zuwa ne bayan matakin ɗage zaɓe da shugaban ƙasar Macky Sall ya ɗauka, da a baya aka shirya yi cikin wannan wata, amma aka mai da shi zuwa ƙarshen shekarar nan da muke ciki. An kuma samu rahotannin tashin hatsaniya a tashar jirgin ƙasa da ke birnin na Dakar. Bidiyon da aka ɗauka a tsakiyar birnin ya nuna yadda masu zanga-zangar ke jifan 'yan sanda da duwatsu yayin da suke kora su. Masu zanga-zangar sun zargi shugaba Macky Sall da yunƙurin ci gaba da mulki, zargin da ya sha musantawa. Martabar da Senegal ke da shi na ƙasar da tafi kowace ƙasa a Afirka cikakken tsarin demokuraɗiyya ya gamu da cikas cikin makon nan bayan matakin ɗage zaɓen da shugaba Macky Sall ya yi. Shugaba Macky Sall ya ce ɗaukar matakin ya zama wajibi ne sakamakon matsalolin hana 'yan takara da dama tsayawa takara, lamarin da ya ce na barazana ga ƙasar.